To ma'anarsa Allah subhanahu wata'ala mai ji ne ga dukkan kowane abu. Kaga jin Allah daban ike, na taɓa faɗa maimaita. Allah bai da kunne, ba shi da ƙofar kunne, ba fatar kunne, ba gurbin kunne a tare da siffarsa kenan. Amma yana ji ga duk abin da ya ƙirƙira, ko a ina abin yake Allahu ina jinsa. Wannan shine irin tsarin jin Allah. Kaga jinsa ya bambanta da na annabawa da na manzanni da na mala'iku, bare kuma mu bare farar hula. Na'am.
Wa daliluhu dalilu
Wannan dalilin inna Allah sami'un shine dalilin jin Allah, wannan yana jin kowa. An gane. Na'am.
So ma ma'ana kaunihi ta'ala basiran?
Menene ma'anar Ubangiji maɗaukacin sarki basiran mai gani ne?
Wa ma daliluhu?
Me dalilin ganin na Allahu?
Ja.
Amsa.
Ma'anahu anna Allah basirun bi kulli shay'in.
Allah inna Allah basirin bil ibad. An gane. Me ba bawan Allah ba, da wanne ya imani da wanne bai imani duk bayin Allah ne. An gane ai. To saboda haka dalilin ganin Allah, na taɓa gaya muku ice wani malami ce yabisuru zarrata fil zalma'i kama yara ma gaba ta talma'i. Allah subhanahu shek malam Qurɗabi faɗa cikin Qurɗaba ice Allah yana gani a cikin ruwa, duk abin da ke cikin ruwa Allah yana gani, kamar da yake ganin abin da ke ƙarƙashin ƙasar ruwa. Yana jin tafiyar tururuwa a ƙarƙashin duhun dutse na ƙasa, in tana tafiya ina jin ƙarar tafiyarta. Ka san gobe da Allah zai ji wani tururuwa ko jikinka ta ka ji tafiyarta. To sai Allah yana ganin ta ina jin ta. An gane ai. Allah samu dace. Wannan shine dalilin ganin Allah akan kowane abu. Na'am.
Wa daliluhu dalilul basari.
Dalilin sa shine dalilin gani. Shi yasa da Allah ya tashi aka turo annabi Luqmanu, ko in ce Luqmanu Hakim, an ce waliyin Allah ne, na sha faɗa. Mutumin kirki ne kuma wali ne na wannan zamanin, saboda kasancewarsa baki-baki ne. Babu annabi baki, ba mursali baki. Kasancewarsa ina da ɗan ƙyazbi a nan, babu annabi mai ƙyazbi, ƙyazbi albars ne. An gane? Sannan annaba gaba ɗaya ba mai sayi. An san sayi ko? Wani abu ya ɗan munana a cikin kamar leɓen sanan ya kumbura saboda ƙasa. Amma Allah ya cika shi da tsoronsa. Suratul Luqman ma a Qur'ani aka maganarta. Ya bunayya innaha in takum mithqala habatin min kardalin fatakun fi sakaratin aw fi samawati aw fil ardi yati biha Allah. Wannan maganar Luqman Hakim ce a Qur'ani cikin suratul Luqman yake wa ɗansa, kai ɗana ka ji tsoron Allah, in ka aikata aiki na ƙwayar zarra ko a ƙarƙashin duhun dutse yake, ka sani wallahi ran alkiyama sai Allah zuma da shi, ka san abin da za ka yi. Aka ga wa'azi ke wa ɗan tsare ya hana ɗan sukuni gaba ɗaya, kar kai kaza kar to da ya je fada Annabi Suleiman sai aka ce yana da fasaha shi Luqman, kuma ina da ilimi. Sai ce wannan ko aka ce ya ce gaskiya ne, shi ilimi ba kama ne da shi ba, ba da kama shi ilimi. Da ya tashi ya ware su su biyar, sai ya ce da su, da Allah kai ka je ka yanko wannan inda kowa baya ganin ka. Duk ba su ce a yanko wannan ishi, sai ya shiga rumbu. Ka san rumbu irin na ajiya hatsin nan, ya shiga cikin rumbu ya rufe yanko da karansa. Wancan ya shiga ƙarƙashin gado, ya ce da matarsa ta fita waje, ta fita. Me za ka ke dai fita, ta fita. Ya shiga ƙarƙashin gado iyanka. Shi kuma ɗayan da ya tashi sai ya je wani ƙaton rami, irin ramin nan na kuka ake cewa ko ƙaton rami, sai ya shiga ya samansa iyanko. Kowa da abin da ya aka kawo gaban Annabi Suleiman. Luqman bai yanko nasa ba, ya ce kai ya baka yanko ba? Yace ka je inda in je in yanko inda kowa ba ya gani na.
To akwai wanne fi kowa gani na gani na.
La ilaha illallah.
Ya ce wa ce Allah na je in na ɓuye na nan kusa da ni.
Allah ƙara lafiya.
Ya zan yi? Ce kai na ka je ce ai rumbu na shiga ba wanda ya gani. Ni ba wanda ya gashi. Yanko shi. To kowa ya faɗa abin da ya to Annabi Sulaiman sai ya gane wannan yana da hikima. Yana da abubuwa iri-iri, yi majarraba da dama irin wannan. Allah samu dace. Na'am.
To, ma ma'ana kaunuhu ta'ala mutakalliman?
Me ma'anar Ubangiji maɗaukakin sarki wa kallama Allahu Musa ta kalima?
Takalima.
Allah ya yi zance da Annabi Musa zance ko ya zantar da Annabi Musa zantarwa. Shine dalilin Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani ya kiran Musa, Musa ya amsa. An gane ya ce ya Musa isi ma'ama a laka wal ƙauli haqqun.
Ke.
Musa ji abin da zan gaya ma. Wal ƙauli magana ta haqqun gaskiya ce. An gane yayi. To kaga a nan yayi kiran Musa kuma ya gaya Annabi Musa ko ba haka ba? To kaji dalili.
Wa ma daliluhu?
To me dalilin zance na Allah?
Ja ma'anahu anna Allah ta'ala mutakallimun
Na'am. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki mai zance ne,
bi ghairi hurufin wa aswat.
amma fa zancen Allah ba shi da baki, kaga ɗaya, ba shi da harshe ce ne biyu, ba shi da maƙogaro ce ne uku, ba haƙora huɗu, da harshe da maƙogaro su suke ba da sauti, to bai da wannan.
Na'am. Biyu. Na'am.
Shi ba zai magana kunne iji ba, a inda zai magana a nan ko duk su ma za mu wallahi ban san malam ba gai.
Ƙara lafiya.
Kowa su ma zai yi. To ka ji dalili. Sai wanda Allah iya da isa man magana ɗesun da zai riƙe zancensa kamar inda iwa Annabi Muhammad alayhi salatu wassalam, shi ya riƙe zancensa suka gana da shi, ko ba haka ba?
Sallallahu alaihi
To sai dai irin wannan, an gane? Yawwa, na'am.
Wa daliluhu dalilul kalam.
Kaga wannan shine dalilin zance na Allah, amma ka sani Allah duk bai da abin da kake da shi kai a wajen magana, bai da wannan. Ai kaga saboda Allah ya nuna martaba Abubakar Siddiqu ibn Abu Quhafa da ya kira manzo Allah da farko sai ya ce ya Rabbi a ma'ana Abubakar?
Na'am, Allah ya taya ka.
Ya ce ya Rabbi murya Abubakar nake ji? Zai ce a'a, Abubakar ko waninsa annabi ko mala'ika bai da damar da zai zo.
Ƙara lafiya.
Yace amma na san a cikin halitta ta kaf a wannan zamanin ka fi son ka ji murya Abubakar.
La ilaha illallah.
Yana bacci na aro muryarsa ni Allah nake mazance.
Ƙara lafiya.
Ai ga an gama samun ɗaukaka ko? Murya Abubakar Siddiqu Allah ya mun magana. Ai kaga kuwa ƙaunar da take tsakanin Annabi da Abubakar ba karama ba ce. Tunda Allah ishe da ƙaunar na san ka fi son sa. Kaga magana ta ƙare. Allah ya samu dace. Na'am.
Ya taya ka.
Alhamdulillah.
Jagora.
Yawwa.